Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Ashraf, kashi na 57. Peanut, is that you? Kai, no, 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 no. Ashraf ya kulle ƙofar, yana tunanin idonsa ba daidai suka gani ba. Akwai wata maƙociyarsa baƙar fata, ƙila dai Jessica yake yi wa kallon Peanut don ita ma guntuwa ce. Yana tsaye doorbell ɗin ya sake ringing. Wannan karon sai da ya goge fuskarsa da kyau, ya ɗan girgiza kansa kafin ya buɗe ƙofa. Sanyi, akwai sanyi. Jin muryanta ya tabbatar ita ɗin ce. Bai wata wata ba ya rungume ta ya ɗaga ta sama. Ashe ke ce, oh my Peanut. Ya sake matse ta jikinsa. I can't believe this. Ya aka yi kika zo, ya aka yi kika san ina nan? Kaisa ta ciro takarda daga aljihun jacket ɗinta ta nuna masa. Mommy ce ta rubuta min address ɗin nan, daga airport taxi ya kawo ni har nan. Amma mun sha tafiya ba kaɗan ba. Ƙarshen maganar ta yi shi cikin bakin Ashraf. Kissing ɗinta ya shiga yi so passionately. Ta tsaya a wajen tana jin dukkan jikinta na amsa abin da yake mata. Akwai sanyi, ta faɗa lokacin da ya raba bakinsu. Ya sa hannu ya rankwashi kanta ba da ƙarfi ba ya ce, "Village girl, baki saba ba ne." Ta yi murmushi tana sunkuyar da kanta. Ba ƙaramin kewarsa ta yi ba. Ranakun da take wuni tana kallon hotunansa sun ƙare, yau kan ga ta ga Ashraf. Ashraf fa, Ashraf da ya ce mata yana son ta. I love you, Zainab Kaisa Aminu. Kalamansa na ranar suka sake dawo mata. Ya riƙe hannunta ya ja ta ciki, ko jakarta bai ɗauka ba. Ji yake idan ya sake ta za ta ɓace ta koma Nigeria. Cereal da ya haɗa duk ya gama caɓewa. Ya zaunar da ita kan stool da ke kicin ya ce, "Me kike so na order miki? Should I order pizza, burger ko?" Ba yunwa nake ji ba, sanyi nake ji. Let me make you a coffee, kin ji? Ya tashi ya fara ƙoƙarin haɗa coffee. Ta bi shi da ido. Ashraf ya rame ba kaɗan ba, wani sheƙi da skin ɗinsa ke yi duk babu. Sai a lokacin ma ta lura ya tara gashin ƙasumba. Gashin kansa kuwa har wuyansa kamar dai lokacin da yake waƙa. Wannan ƙwalisa da yake da shi duk babu. Kai, damuwa bala'i ne. In ba ƙarfin hali irin na Ashraf ba, nan ɗin da ya gudo ba fa a kwanciyar hankali yake ba, amma ya ƙi dawowa gida. Ya gama haɗa mata kofi ya miƙa mata, tana sha da zafinsa tana jin daɗin yadda zafin ke ratsa ta. Ashraf ya ƙura mata idanu, har yanzu mamakin ganinta yake. Ga shi ga Peanut ɗinsa a America. Da ta gama shan kofi ta ce masa thank you. Ya yi murmushi a zuciyarsa yana mamakin kansa. Wai Ashraf ke yi wa mace wannan bautar? Love is foolish, ya faɗa wa kansa. Da so na da hankali ba Peanut ya kamata ya so ba, amma sai gashi ba zai iya kwatanta irin son da yake mata ba, sannan bai san yaushe ma ya fara son ta ba. Ka kira Mommy ka faɗa mata na iso, ta katse shirin da ke tsakaninsu. As you wish, my lady, Kaisa ta yi murmushi. Lokacin da Mom ta amsa wayar, shiru ya yi ya rasa me zai ce. Ba Dad da Kaisa ya yi failing ba, har da Mom. Mom fa ita ce ke mara masa baya koyaushe amma ya guje ta. Ashraf Habibi, Mom, ya kira yana jin wani sanyi a ransa. Ka dawo gida ka ji? Dad ɗinka yana buƙatar ka. Bai Musa ba, bai yi jayayya ba ya ce, zan dawo. Bayan Kaisa ta huta ya ɗauke ta suka fita cin abinci a wani restaurant mai kyau na wasu 'yan Pakistan. Da suka ci abincin suka shiga taxi suka dawo gida don Kaisa na complain ɗin ciwon ƙafa. Da ya so su yi yawo cikin daren nan amma ta ce tana son kwantawa ta huta. Sanyi sosai take ji, don haka ko da za ta yi bacci ma har jacket sai da ta sa. Ashraf ya ta mata dariya wai 'yar ƙauye. Can sun kwanta ya jawo ta jikinsa sosai ya sa hannu a kunnenta ya fara shafawa a hankali. Peanut, na'am, ta faɗa da muryar da ta fi kama da raɗa. Kin yafe min? Ta gyaɗa kai. Da gaske? Yes, ta faɗa da ɗan ƙarfi don ya ji. I'm sorry, kin ji? Daga yanzu I will always listen to you. Ta yi shiru. Peanut? Mm? Can I kiss you? Yanzu kam idan ta hana shi duk fitinar da ya yi har da laifinta. Kaɗan, ta faɗa a kunyace. Ya ɗago fuskarta cikin duhun da suke ya kai bakinsa ya haɗa da nata ya shiga kissing ɗinta passionately. Yanzu kam ita ma ta gane yadda ake yi, don haka ta shiga maida masa martani. A hankali ya fara zuge zip ɗin jacket ɗinta ya cire jacket ɗin. Pyjamas ɗinta ma mai kauri ne irin mai buttons ɗin nan. Ya sa hannu ya fara cire button ɗin rigar sai da ya cire su duka. Bata hana shi ba har lokacin da ya cire mata rigar. Duk da duhu ne ta rintse idanunta tana tsoron haɗa ido da shi. I love you, Zainab, ya faɗa yana kafa kansa a ƙirjinta. Sanyi take ji amma da ya haɗe ƙirjinsu Sai ta fara jin ɗumin jikinsa har ba ta so ya cire jikinsa daga nata. "Relax," ya faɗa ganin har lokacin a takure take. Wajen ya ɗame babu hanya, kamar irin za a yi allura mutum ya ɗame jikinsa ɗin nan. "Zainab, relax kin ji? I'm not going to hurt you. Ba zai yi zafi ba idan kika sake jikinki." "Ina tsoro," ta furta a hankali. "Sorry kin ji?" Ba zai iya mata komai ba yanzu kam, sannan ya lura akwai gajiya a tattare da ita. "Ka yi haƙuri." "No, ni ne zan baki haƙuri. I'm selfish. Ki kwanta ki huta. We'll do this duk lokacin da hankalinki ya kwanta." Ya kissing goshinta, ya kwanta gefenta yana maida numfashi. "Sanyi," ta faɗa jin yanzu da bai rufa mata ba sanyin da take ji ya sake dawowa. Shi da kansa ya mayar mata kayanta, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta da kyau, a haka har suka yi bacci. Kwanan Ƙayyisa 3 a Amerika suka dawo Najeriya bayan ta bayyana masa dole ya koma gida saboda jikin Dad babu sauƙi. Duk da Ƙayyisa ta ƙi yarda ta ga asalin bidiyon da aka tace, ta yarda da shi yanzu kam 100%. Tun da ya bar gidan ma zuciyarta ya bata Ashraf gaskiya yake faɗa da ya ce mata ba shi ba ne a bidiyon. Yanzu abin da ya saura shine a kamo Chidera, kuma ya samu yaƙini daga jami'an Amerika cewa in dai ta shigo ƙasar za a kama ta a tura ta Najeriya. Maganar bidiyonsa da ke yawo ya lafa, dama na lokaci kaɗan ne, da an samu wani abun shikenan komai zai lafa. Wasu ma har aka gama rikicin ba su san da maganar ba, musamman saboda bidiyon bai jima ba aka sauke shi a Twitter. Abin da ya saura da ke yawo a shafukan bloggers screenshot ne, shi ma kuma yanzu magana ta yi ƙasa, kusan ma har an fara mantawa da maganar. Dad na kwance a ɗaki yana jin jiki, Mom na gefensa ta ji ya ce, "Ashraf ya kusa dawowa ko? Yau zai dawo insha Allahu. Ki ce masa na yafe shi duniya da lahira. Idan bai zo ya same ni ba, ki ce masa akwai littafin da na rubuta masa dabarun zaman duniya." "Uyuni, ka daina irin wannan maganan. Ashraf zai zo ya tarar da kai cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah ba abin da zai same ka. Na yi mafarki sun haifi yara biyar shi da Zainab, maza uku da mata biyu. Ina roƙon Allah ya kare zuri'ar Ashraf daga aikata shirka da manyan kaba'irai." Mom ta amsa da amin. Ita yanzu Dad tsoro yake bata. Wani lokaci ko dare ya tashi sai ya kama maganar Ashraf.
Maganar haihuwar 'ya'ya biyar ɗin nan ma sau uku kenan yana gaya mata. Ita kam idan Ashraf ya zo ko ta dole ne sai an fita da Dad ƙasar waje. Ba za ta bari wani abu ya same shi ba bayan akwai kuɗin da za a iya fita da shi duk ƙasar da ake iya ba wa masu jinyarsa kulawa ta musamman. Dad ya sake buɗe ido ya ce, "Sara, ki yafe ni." "Uyuni, na yafe ka duniya da lahira, ka daina faɗin waɗannan kalaman, suna karya min zuciya." "Sara, me ma duniyar? Duniya ba komai ba ne," ta amsa masa kamar yadda ta saba. Zuwa can kuma barci ya ɗauke shi. Lokacin da Ashraf da Ƙayyisa suka iso, Dad ya yi barci. Mom na ganin Ashraf ta rungume shi ta saka kuka. "I'm sorry Mom, ki yafe min." "Ina Dad?" ya tambaya lokacin da Mom ta sake shi. "Ya yi barci." Ashraf ya shiga ɗakin ya duba Dad. Ya zauna gefensa yana kallonsa yana hawaye. Dad ne ya koma haka? Gaba ɗaya ya sake tsufa ya ƙwanjale? Allah, ka yafe wa ɗana Ashraf, ka tseratar da shi da zuri'arsa daga aikata fasikanci. Sara, Ashraf ya kusa zuwa ko?
Ashraf ya fashe da kuka, duk cikin bacci Dad ke maganganun nan. Ya rufe bakinsa ya ci gaba da kuka yana tuno duk rashin mutuncin da ya yi wa Dad a baya. Dad yana son sa sosai, ko da ya gaza bayyana hakan a aikace. Ya jima a ɗakin, da ya gama kuka ya goge fuska ya fito. Mom tana kicin, Ashraf ya wuce sama. Kaisa na ƙoƙarin gyara musu ɗakin ya shigo ɗakin ya rungume ta ta baya. "Zainab, ina tsoro kada Dad ya mutu ban kyautata masa ba. Peanut, I'm scared." Kaisa ta juyo ta sa hannu ta rungume shi da kyau ta ce, "Ba abin da zai samu Daddy, insha Allah zai samu lafiya." "I want to make up to him, Zainab. Zan yi duk abin da ya ce na yi." Yana maganar yana shashshekar hawaye. Kaisa bata ce masa komai ba, ta dinga bubbuga bayansa a hankali kamar ƙaramin yaro. Tabbas Ashraf ya yi nadama. Lokacin da Dad ya tashi daga barci, Mom ta kira Ashraf a waya ta sanar masa, da gudu ya sauko ƙasa ya nufi ɗakin Dad. "Dad!" Bai jira me zai ce ba ya rungume shi daga inda yake zaune akan kekensa ya fara faɗin, "I'm sorry Dad, ka yafe min, I'm sorry, na tuba." Ashraf na hawaye, Dad ma na yi. Yaushe rabon da Ashraf ya rungume shi? Zai iya cewa tun kafin ya rasa ƙafafuwansa. Sun jima a haka kafin daga baya Ashraf ya turo keken Dad suka fito waje. Abba, ka yafe ni. Salim ya tsuguna gaban Abba yana ba da haƙuri. Yarinyar da yake ta wani tada jijiyar wuya a kanta ta wuce ƙasar waje, ta je ta yi engagement ɗinta da wani a can. Mutumin da take ce masa family friend ɗinsu ne, sai gashi shi take shirin aure. Khalifa ma ya tsuguna gefen Salim ya ce, Abba, ka yi haƙuri don Allah, ka yafe mana. Abba ya yi shiru, can kuma ya ce, to ya zan yi? Idan ban yi haƙuri ba ai sai ku fi haka lalacewa. Tashi ku zauna. Ba ƙaramin jin daɗi ya yi ba da Allah ya karkato da zuciyar ɗansa ya dawo gida. Saura Abdul ma yana masa addu'a kamar yadda Alhaji Mai Kuɗi ya bashi shawara. Yaranmu fa, Alhaji Sani, da sun girma sai addu'a da shawarwari. Duk takurawan da na yi wa Ashraf ƙarshe sai da ya fanɗare. Ka jawo Salim da Abdulkarim jikinka kafin su yi nisan da ba za su ji kira ba. Kalaman Dad suka dawo masa wata rana da ya je gaishe shi yake masa wannan nasiha. Alhamdulillahi, Hajiya ta faɗa zuciyarta cike da farin ciki. A yi wa Annabi salati, ta sake faɗa. Khalifa ya ce, kai Hajiya, aka saka dariya. Umar ya yi farin ciki da dawowan Ashraf. Abubuwa sun rincaɓe tun da Tahir ya naɗa kansa CEO, don kuwa siyan bakin board members ya yi aka sauke Mr. Abdulwahab aka naɗa shi. Ashraf maganar jinyar Dad ne a ransa, don Su'ad za ta zo nan da kwana 2, suna so su haɗu dukansu su roƙi Dad ya yarda su fita da shi ƙasar waje. Amma tunda abubuwa sun fara zama haka, dole ya leƙa Wali Group. Ya ce masa idan Su'ad ta zo za su kira meeting. Lokacin da Umar zai tafi, Ashraf ya kira sunansa ya ce, "Thank you, thank you Umar." Na me fa? Kula da Dad da yadda kake taimakon mu a koda yaushe. Ashraf kenan. Alhaji uba ne a wajena don bai taɓa nuna min cewa ni ba ɗansa ba ne. Ni ma kuma dole na tsaya masa a duk hidimar da ta shafe shi. Ashraf ya sake cewa thank you. Umar ya yi murmushi ya wuce gida yana hamdala da canjawar Ashraf. Da yamma Ashraf ya turo Dad suka fito waje. Yanzu kam ya rage wa Mom nauyin ɗawainiya da Dad, kusan yanzu shi yake masa komai. Kaisa ta ce masa ba kukan jinyar Dad zai yi ba ko kuma nadama. Zai yi amfani da wannan damar ne ya kyautata wa mahaifinsa. Hakan zai sanyaya zuciyar Dad. Dad, ka sake faɗa min ma, a ina ka fara ganin Mom? Dad ya yi murmushi yana tuno samartakarsa. A wajen Dina, ya shiga bashi labarin soyayyarsu da aurensu. Ashraf yana ta dariya. Duk wani tsoron Dad da haushinsa da yake ji ya ɓace, yanzu tausayi da soyayyar mahaifinsa yake ji. Kaisa na haɗa kayan wanki za ta kai laundry room a ƙasa, Ashraf ya shigo ɗakin, ya ɗauke ta cak ya fara juyi da ita. Ka sake ni, ka sake ni, ta fara dukan kafaɗarsa. Sai kin ce min I love you. Ganin dai ba zai sake ta ba, kuma idan ya ci gaba da juyin za su faɗi, ta ce, I love you. Ban ji ba. Allah ka ji. Ya yi saitin gado da ita, ya sauke ta a gado ya rufa ta da jikinsa, dukansu suna mai da numfashi. Kai Ashraf wani sa'ilin kaman wani yaro Allah. Guess what? Ya raɗa mata a kunne lokacin da numfashinsa ya fara daidaita. What? We'll make babies today. Dad ya ce za ki haifa min yara biyar. Kaisa ta sa hannu ta rufe fuskarta tana jin kunya. Shi kam Ashraf ba ruwansa da yanko magana gatsau babu sakayawa. Da daddare kuwa bai bar ta ba, da gasken dai so yake su making babies. Yanzu ma dai a tsorace take, amma da ke babu gajiya a tattare da ita, sai abin ya zo da sauƙi. Da farko da hannun sabo ya fara mata, amma da ya ga taɓawa kaɗan ta fara kuka, sai saita jikinsa ya fara binta a hankali. Har da cewa zai mata waƙa, ta ce Allah ya kiyaye yaransu su tashi da waƙa ba karatu ba. Kin yarda mu sami babies kenan, ya ta iya? Ta kanne idanunta tana jin zafi tun ma kafin ya shige ta. Zulfa kusan ƙaramin hauka za a ce ta yi a 'yan kwanakin nan. Tahir ya hana ta fita kuma ya karɓe wayarta. Inna da ke mata wanka jiya ta tafi. Gaba ɗaya gidan ya dame ta, ga jaririyar ko ganinta ba ta son yi sai don dole. Tsabar mugunta da ya tashi sai ya ce Inna ta tafi da Tahlil. Depression ne ya kama ta ba tare da ta sani ba. Ta tsani Tahir, ta tsani mai kamar sa. Gidan da take alfahari take tunƙaho da shi yanzu ya zamo mata kurkuku. Ka bar ni in je in duba jikin Dad ɗinmu. Ta faɗa masa hakan ya fi a irga, amma ya ce ba za ta je ba. Ta yi da na sanin auren Tahir, ta yi da na sanin biye masa da ta yi, ta yi nisa da iyayenta. Yau ga shi Tahir ɗin da ta riƙe sama da kowa ya zame mata dodo. Ta ina za ta fara ba wa iyayenta da ‘yan uwanta haƙuri, wanda akan Tahir ba abin da bata faɗa musu ba. Ƙarshe saboda Tahir har koran Mom ta yi a gidanta. Wani lokaci da Tahlil ya yi rashin lafiya Mom ta zo duba shi, bata jima da zuwa ba Tahir ya shigo gidan. Ta bar Mom a falo ta shiga ta samu Tahir. Me take yi bata tafi ba? Darling, bata jima da zuwa ba fa.
To ki ce mata zan yi baƙi, gaisuwar ya isa haka. Ta sani ƙarya yake, ba baƙin da zai yi. Amma saboda daɗi miji haka ta fito ta faɗa wa Mom abin da Tahir ya ce. Mom ta ɗau jakarta ta tafi, bata sake zuwa gidanta ba har yanzu. Lokacin kuma da gasken babu baƙin da suka zo Tahir ya sa ta kori Mom. Ta ja dogon numfashi tana tunanin duk yadda za a yi sai ta bar gidan Tahir. Zuwan Su'ad Najeriya ya sake faranta wa Dad rai. Ga Ashraf ɗinsa ga kuma Su'ad. Zulfa ce kawai bai gani ba. Su huɗu da Mom haka za su saka Dad a gaba ana taɗi. Da suka kawo masa maganar fita waje, ya ce ku bar ni na mutu a ƙasata cikin 'yan uwana. Ashraf ya ce, Dad, ba za ka mutu yanzu ba sai ka ƙara mana shekara 30. Dad ya yi murmushi ya ce, mutuwa dole ne Ashraf, ko yanzu ta zo a shirye nake don ba ni da hakkin kowa a kaina. Da wannan ya sake kashe musu jiki. Da yamma kuwa Dad ya kira Tahir ya ce ya turo masa Zulfa, yana son ganin jikarsa. Tahir ya fara dibi-dibi. Ƙarshe ya ce masa Zulfa ta je gaida innarsa a Bauchi. Dad ya ce duk lokacin da ta dawo ya kawo ta. Ko kaɗan bai tsani Tahir ba. Shi mamakin ƙarfin halin Tahir ɗin yake yi na son wawure dukiyar da bai tara ba. Shi yanzu Wali Group da abin da ya mallaka ta masu nisan kwana ne. Shi kam ya yi nashi. To miye ma duniyar? ‘Yan uwa daga ko'ina suna zuwa gaishe da Dad. Har ƙanwarsa da ke Lagos sai da ta zo. Gidan yanzu kwana biyu cike yake da ‘yan uwa. Hajja ma mahaifiyar Dad ta takura a kawo ta, wannan ya sa ƙaninsa Alhaji Bashir ya kawo ta Abuja daga Kano. Ita ma ta tsufa ba ta ma gani sosai, ga tafiya ma sai da sanda, amma ta nace ita a kai ta wajen mai kuɗi. Hakan kuwa aka kawo ta. Ganin gidan ya fara cika ya sa Ashraf ya sa Umar ya kirawo meeting a Wali Group. Duk abin da ake Tahir ba shi da masaniyar Ashraf ya dawo ƙasar. Lokacin da ya zo wajen meeting ɗin sai ya sha jinin jikinsa. Tunda dai Dad bai cire Ashraf ba, har yanzu dai Ashraf shine chairman na Wali Group. Ganin Su'ad a meeting ɗin ya sake nuna masa cewa Ashraf a shirye ya zo. Maganar tsige Mr. Abdulwahab da naɗa Tahir Ashraf ya fara fatali da shi. Ya ce ya maida Mr. Abdulwahab matsayinsa na CEO with immediate effect. Babu yadda board members suka iya tunda dama abin da suka aikata ɗin ba bisa ƙa'ida ba ne. Ganin kar a fara tone-tone sai suka haƙura aka sake cire Tahir a matsayin CEO aka maida Mr. Abdulwahab. Tahir ya tashi ya fara masifa har da cewa zai shigar da ƙara kotu. Ba iya nan aka tsaya ba, Ashraf ya dakatar da Tahir daga aikinsa. Yanzu haka iya abin da yake da shi shine shares ɗin Zulfa da ta bashi. Tahir ya dinga masifa yana faɗin ba zai bar wajen ba, har dambe suka yi da securities da aka ce su fitar da shi daga premises na kamfanin. Ganin irin cin mutuncin da aka yi wa ubangidansa, Nura ya shiga neman tudun tsira. Idan aka fara bincike shi kansa za a same shi da laifin almundahana. Don haka ya samu Ashraf a ofis ya ce idan za a masa lamuni akan laifukansa zai faɗi abin da ya sani akan Tahir. Ashraf ya masa kallon tsana. Tun ranar da ya fara ganinsa yana yi wa Peanut daɗin baki ya san wannan mutumin yana da son kai. Ashraf ya ce masa idan ya bashi evidence da zai sa a kama Tahir zai yafe masa nasa laifukan. Nura ya buɗe baki ya fara bayanin abin da ya sani, ya ƙare da faɗa masa akwai harƙallar da Tahir yake yi da wata Chidera Nwosu, amma shi bai san menene ba. Ashraf na jin sunan Chidera ya tambayi Nura ko ya san inda Chidera take. Nura ya ce ya san hotel ɗin da take zama idan tana Abuja. Bayan fitan Nura, Ashraf ya shiga nazari, kenan tun farkon damfararsa da Chidera ta yi har Dad ya yi fushi da shi, akwai sa hannun Tahir a ciki. Gaskiya Tahir mugu ne.
Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.